Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. AMD TV Hausa tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Hakikanin gaskiya, AMD TV Hausa yau tana ɗauke da wani labari wanda ya sa ta jimami a halin yanzu, haka zalika kuma masu sauraron mu na yau da kullum idan mun zayyana muku shi a halin yanzu. Babu shakka akan mutuwar Nura Mustapha Waye ne da irin abubuwan da ya aikata kafin rasuwar tayi. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta ne kaɗai za ku ci gaba da cin moriyar garaɓasar wannan tasha wajen kawo muku labarai. Ga dai yanayin irin kalaman da mamacin yake furtawa kafin mutuwar tasa. Hakikanin gaskiya, a rayuwar mamacin ya kasance mutum ne shi mai son addinin Musulunci, haka zalika mai son wanda ya zo da addinin Musuluncin gabaki ɗaya, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mamacin mun hango a lokacin da yake a raye ya yi wani postin na cewa babu abin da yake min daɗi a rayuwata sai idan na tuna in na mutu zan sadu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam insha Allahu. Hakikanin gaskiya, waɗannan kaɗan ne daga cikin irin lafuzan mamacin wanda yake furtawa a rayuwarsa na alkhairi, domin kuwa kowa ya shaide shi wajen halin kirki. Wannan mamaci shi kaɗai ne a tarihin rayuwa wanda muka samu labarin cewa ya tsaya tsayin daka domin gudanar da addinin Musulunci a cikin harkar fim, ya kuma yi ƙoƙari ya samu nasara. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bayi nasarar kawo wannan addini cikin irin fina-finai na cikin masana'antar Kannywood. Daga nan ne ya samu damar yin wani fim wanda ake kira da Izzar So. A cikin Izzar So, duk mai kallo na yau da kullum ya shaida da cewa lalle wannan mamaci ya yi ƙoƙari ya kuma ba da gudunmawa wajen ambatan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran ayoyin Alkur'ani domin tunasarwa ga masu kallo na yau da kullum. Ko da ma kuwa baka kallo, to fa za a zo ma da labarin al'amarin irin yanayin abin da Izzar So yake koyarwa. Haka zalika, Izzar So ya tara darasussuka da dama wanda ko da baka kallon hidin zaka ji an zo ana ba da labarin cewa wani fim ne na je na kalla, a nan ne na koyi wa'azi kuma na koyi darasi na rayuwa. Hakikanin gaskiya, mutane da dama sun ɗauki Izzar So hanyar ƙarin darasi, hatta na marasa ilimi waɗanda ba su je makaranta ba da dama suna ƙaruwa da Izzar So wajen koyar da alwala da kuma abubuwa dai waɗanda suka shafi addinin Islama, wato addinin Musulunci, kuma addinin Allah da annabinsa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kasance kai mai bibiyar hirin Izzar So ne kuma kai mai bibiyar Nura Mustapha Waye ne a lokacin da yana raye, babu shakka an yi wata fira da shi a dangane da shi Izzar So, yayin da ake mai tambayoyi kamar haka: Don menene ya sa kuke yin wannan fim na Izzar So? Ya kara da cewa Nura Mustapha Waye ba komai ne ya ja hankalinsa wajen kawo wannan fim mai suna Izzar So ba sai domin a daɗa koyarwa da mutane addininsu kuma a daɗa tunasar da su kamar yanayin yadda za su yi alwala da kuma kyautata tsarki da duk wani abu da ya shafi ibada. Ya kuma ƙara da cewa lallai shi wannan Izzar So akwai wani malami wanda ya ƙara mai ƙarfin gwiwa dangane da wannan fim na Izzar So domin ya ƙara zage damtse, domin kuwa shirin fim ɗin yana kawo babban ci gaba a cikin rayuwar Musulunci, a cikin rayuwar kuma zamantakewar rayuwar ɗan adam wanda ya kasance musulmi kuma ajizi na gari. Wannan gaskiya ne, kuma babu shakka mutanen unguwarsu ma sun shaide shi da irin soyayyar da yake ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda tun tasowarsa yana yaro bai ma fara harkar fim ba, bai ma fara harkar daraktan ɗin fim ba, ya kasance masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ta kai ta kawo har inkiya ake mai da na ma'aiki. Wannan al'amari ne wanda idan kai ba kana kusa da shi ba, ba lallai ne ka sani ba, ko da yake ko da baka kusa da shi, idan ka kasance mai yawan kallon fotunansa za ka ganin cewa lallai shi ba mutum ne mai cuɗa fuska ba, wanda duk hoton da za a yi mai, ko yana cikin farin ciki ko yana cikin ɓacin rai, idan ka kalla za ka gane cewa lallai yana fara'a ne shi. Shi haka Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi sa.
Domin kuwa gaskiya an rabu da mutuwar da ta girgiza masana'antar Kannywood sama da irin ta wannan bawan Allah, duba da ganin cewa ba shi da wani abokin gaba a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Yayin da su da kansu suke bayyana haka, waɗanda suke mazauna masana'antar kuma suke aiki a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Sai dai mu fatanmu a nan wajen ba zai wuce Allah ka ji kan wannan mamaci ka kuma kyautata makwancinsa. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ka raya iyalansa waɗanda ya bari. Allah ka ci gaba da taimakon iyalan nasa tunda ya kasance masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa ya cece shi. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala mu ma idan tamu ta zo ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Masu sauraro, gare ku, ku bi mu da cewa amin. Allah Ubangiji ka ji kansa ka kuma kyautata makwancinsa. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Ku ci gaba da yi mana liking da comment. Da nan kaɗai ne za mu ƙara samun damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu. Mun gode. Allah ka ji kan musulmi gabaki ɗaya.